Ni na zama ke sila ta soyayya, haɗuwar jini da ni da ke Allah ya haɗa mu a cikin dare ɗaya sai na ga har muna kama.
Ka zama ni na
Ni da ke Allah ya haɗa mu a cikin dare ɗaya sai na ga har muna kama.
Ka zama ni na zama kai sila ta soyayya, haɗuwar
Ni dai gani nake wannan abin da ya faru kamar ni na jawo.
Ba wani abu, abu shari kawai ƙyale su.
Duk ban ji daɗi ba.
Wallahi abu, wannan abin da aka yi shi sa nake ƙara jin ina son ki, kuma ya ƙara min ƙarfin gwiwa sosai sosai. Yanzu haka ma ji nake son ki har zuciyata.
Ilu.
Wallahi abu, akan ki ba abin da ba zan iya yi ba.
Kan mu Allah ya mu jagoranci na alkhairi. Allah ya ƙara baka lafiya. Allah ya bada lafiya.
So na yin rashin ganin ki da rana wahala nake shiga ido na ya ta.
Kani Allah abokina.
Eh.
Abinda su Balele suka ban ji daɗi, amma kamata mu je mu ɗauki fansa.
Ka san wani abu?
A.
Ɗan Iroro, abin da nake so da kai. Su dai waɗannan ɗan mai gari ne. Su kuma waɗannan haka duk iyayensu masu hali ne. Yanzu nan wurin da zaran muka je za mu ɗauki fansa. Kaga iyayensu zuwa za su yi, suna da damar da za su sanya duk wulaƙancin da aka yi ma.
To ai amma kuma ka san 'yan shaye-shaye ne. Za mu iya cin musu, ba wani ƙarfi ke gare su ba.
Eh, amma abokina dai abin da nake gani dai da mun yi haƙuri mun ƙyale su, Allah shi ya san yadda zai yi da su. Koko
Kenan mu je ka raka nan kwanto jaki.
Sukar ƙauna da masu so ƙwarai ku kira shi da
Ya Ilu.
Ya gida, ya jin daɗi?
Wallahi gida lafiya ƙalau, kwana biyu.
Wallahi ko kwana biyu ina can ina ta tunanin ki wallahi.
Ba Ilu, ni kaina haka abin da nake son faɗa maka kenan.
Amma ta ya abubuwa?
Ni wallahi idan ina kallon kuma ni kunya nake ji. Amma ka san wani abu?
A'a, ban sani sai.
Ko da yaushe idan na ganka wani farin ciki da annashuwa nake shiga. Ya sanya duk sai nake ta jin kunya. Wallahi ko ina ta tunanin ina cewa ko lafiya kwana biyu.
Wallahi ina abubuwa ne sun riga sun zo. Ina can ina ta tunanin ki wallahi.
To gaskiya ne, na san ai da mun dole ne ka yi haka ɗin.
Wallahi.
Balle aka ce maka akwai silar so ko?
Gaskiya.
To ka gani dole ne a samu silar so a cikin tsari na rayuwa. To kawai mu dai burin mu dai kawai dai Allah dai ya kawo ranar auren nan namu. Allah ya kawo ranar auren mu.
Ai ranar auren nan za a sha shagali.
Dan Allah.
Allah ko za mu tashi sosai wallahi.
Gaskiya ne na Allah ya kawo wannan rana na gagara ma kamar in jawo ranar ta taho.
Wallahi to kuma dama babban abokina baya nan wallahi, yayi tafiya.
Yayi tafiya?
Wallahi ya je can birni.
To.
Amma in ya dawo insha Allah za mu zo tare da shi.
To Allah ya kawo shi lafiya.
Amin amin abu.
Allah ya kawo shi lafiya.
Ai za a sha shagali wurin biki nan.
Gaskiya. Yo ai dole ne saboda ƙawaye na ka san su ina da su, kuma ka san ƴan nan cikin garin ƙawaye na ai gulma.
Kai, wato kai dan iska kai ke cewa za ku zo ku ɗau fansa ran bugi ko?
Ni ƙarya ake ma.
Oke, ƙarya ake ma?
Eh.
Ku kamo shi. A ku dakata. Ya ka san dan iska ne. Amma za mu haɗe da shi, ku zo mu je kawai.
Na'am inna.
Kawo ma a shana mana, ina ta jiran kina son hura wutar nan.
Abu, Abu.
Na'am.
Zo. Me ya haɗe ki da Ilu ɗan gidan matsiyatan can?
Yau kai mai gida, me yake faruwa haka?
Baba amma
Dakata. Na ji an ce ma a gari soyayya kuke yi da shi.
Shin wai kai mai gida?
Dakata. Ban sa bakin ki ba, ki bari faɗa nake mata, ya za a yi tana neman ta zudda mutunci a cikin gari.
Diyarka ce, diyata ce, ni ma ina da hurumi akan ta.
Gaskiya ne, amma ban sai ba haka ba, amma ta yaya take yin soyayya da ɗan gidan matsiyatan can tana neman ta zudda mutunci a gari?
To saurara ka ji in baka ka sha. Wannan yarinya yanzu idan wani bai zo ya neme ta ba, shin mai gida dasa ta zame cikin gidan ta zama inuwa mu sha inuwar ta?
A'a, ban ce maki haka ba, amma dai ni ai akwai shirin da nake sai ta zai da ɗan gidan matsiyatan in za ta soyayya sai ta riƙa zudda mutunci a gari.
Ƙarshen auren ta sai ya zama mai arziki mai gida.
Ki duba yadda nike da shi, yadda muke da uban shi, amma a ce wai ke ki soyayya da shi. Kina neman ki zudda min mutunci a cikin gari.
Shin wai kai mai gida ne maka magana ba ka saurare na?
Ki dakata.
Mai gida kai.
Balle alƙawari zan aura mashi ita ba, kuma na riga na yi mashi alƙawari.
Ba kuma wanda zai tada wannan alƙawarin.
Baba.
Dan mai gari zan aura mata.
Mai gida, kai Kai ya haƙuri ni.
Balle. Ke, ina magana kina ɗaga mun murya ba.
Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ake ciki?
Wallahi wallahi, yanzu nake tafiya.
Ka ai abubuwan dai sun shiru.
Wallahi. Ya can wajen magana Abu?
Allah dai shi Wajen magana Abu lahiya lau wallahi. Ina nan so nake in samu kuɗi mu je a ɗan fara abun ga hidima gogo.
Oke, kai ilimin gama ba.
Eh.
Gobe Allah kawai nake so in bar garin nan.
Na za ka ɗan Iroro?
Wallahi zan je wajen goggo ne can hanyar ruwa.
Wurin gogo?
Eh wallahi.
Yaushe za ka dawo to?
Ba zan wuce sati 3 ba, insha Allah.
To da Allah in ka tashi dawowa ka kautar mu da tsaraba ko ɗan yalo haka.
Ai insha Allah, kai kana ka san ba zan manta da kai ba.
Yawwa, da Yalo ko goruba da Allah.
Insha Allah. Insha Allah.
An samu a mu tsaraba da Allah.
Insha Allah zan tuma da su. Kada ka Insha Allah.
Ba wani abu.
Ma ya kamata a ce mu je ko Zaka eh.
Wurin Abu? Eh, lahiya lau, ba wani abu.
Eh, da ka gani ba mu taɓa zuwa da kai ko?
Eh, gaskiya, tunda ka dawo Tunda ka dawo daga birni ba mu je wajen ta ba.
Ya kamata mu je tunda ka duka duka jiya na dawo. To kaga ya kamata mu je ta gani ko?
Eh, gaskiya.
Yawwa, ka je.
Da an jima za mu je wajen ta.
La ya lo, insha Allah. Da an yi sallah he kawai mu te, da mun yi sallah ko kawai he mu je.
Eh, ba wani abu. To yanzu tashi mu je kawai. Wallahi. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam, wa alaikum salam ne.
Ili ne.
A'a, yaya Ilu. Yaya Ilu. A'a. Allah sarki yaya Ilu. Na wuni.
Lahiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Ya gida?
Lahiya lau. Lahiya.
Ya gida?
Lahiya lau.
To madalla. Kwana biyu.
Wallahi kwana biyu muna gona. Wannan abokina ɗin nan ne da nake gaya maki, ɗan Irora. Wanda ya je birni shine.
Shi ne?
Shine wannan.
Wanda ya je birnin nan? To. Allah sarki. An dawo lafiya? An zo garin kenan. To.
Dan ya kuke?
Wallahi lafiya lau. Da fatan da zaka je man da Ilu na.
Ai insha Allah za a je da shi, ke ma za a je da shi.
Hada ni?
Ai insha Allah.
Ya ce kuma wai.
Kai ka ce daɗi ka sheri, saboda ka san ba abin da nake fata da in ga Ilu na ya je binni. Shi ma ya waye ya yi kuɗi, saboda ka san cikin garin nan akwai masu baƙin ciki da Ilu na.
Insha Allah. Wallahi ko abin da ke gama kenan.
Ina ga maki abu.
Ina son irin kalar kayan nan.
Kin gani na saba sa dogayen kayana kawai.
Ai, so nake.
Ba ruwa na ma da.
A'a, ni ba na fi son ka dinga sanya kalar
Idan muka je can zan siya mai irin wannan wandan da tirikota da agogo da glass da pickup. A kawai duk su ne kayan wankan hawa. Shi mana.
Kai, gaskiya to ina fatan.
Wannan shi ake cewa turuza a birni, ita kuma wannan t-shirt, kin gane?
Eh.
Za a abin gan shi ya zama gaye. Ke gane ki.
Haka ko kayi kyau wallahi.
Wai Abu kuma ya ce zai sai man waya.
Wanda ake kira?
Eh.
Da fatan ni ma idan ka tafi kasuwa man waya.
Allah ya siya maki abu.
To Allah shi yadda. Allah shi yadda.
Kuma za a siyo maki kaza irin wadda ya gashin oven na wadda ake ci a birni. Gashin oven wadda ake ce mata gashin oven.
Ba ai mu san ta nan ba.
To ai da ita za a zo maki wadda ake gasa cikin wani inji. Ai da ita za a kawo maki.
To Allah shi kai mu ne na gagara.
Abu, bari mu tai gida. Sai an jima.
Wai za ku tafi? To sai an jima.
Bala! Bala!
Sarkin noma, yau kuma Bala kai tsaye ba malam.
Ai malam ɗin nan cire ta aje ga gefe, na kira ka balanka kawai. Kai yanzu shine na ce ka raba wannan matsiyacin din naka da ɗiyata ka kiya. Saboda ni na ma fahimci so kake yi in mutu ko gaji dukiyata, shi yasa ka turo shi, saboda kaga ku ba ku da komi ku zo gidana.
Ni na yi ilu shi ba ka.
To ka raba shi da ɗiyata. Ka raba shi.
Ya kuma ka je ka jika ta ka sha.
Ka ga ɗan iskan ɗan nan gashi nan wuri ga yana ga yana.
Ni ban yi iska ba. Ni da ka dawo.
Allah na dawo baba.
An da girbin ko? Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka.
To in ga ma dai wannan ɗan iskan ɗan naka ka raba shi da ɗiyata. Ka raba wannan ɗan iskan ɗan naka da Saboda ni to ko wani abu za ka yi.
Baba, wai me yake gaya ma wannan?